Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar UTV, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya, amma da farko bari mu fara da muhimman kanin su. A cikin labaran namu na yau za ku ji cewa Gwamna Adeleke ya rufe asusun Osun bayan ya ragama mulkin jihar. Fadar shugaban ƙasa ta ce ba laifi ba ne ficewar da 'yan Najeriya ke yi zuwa ƙasashen waje don neman aikin yi. Gwamnatin tarayya ta ce za a ƙara farashin tikitin jirgin ƙasan Abuja zuwa Kaduna. A ɓangaren labarin ƙetare kuwa, aƙalla mutum 10 sun mutu bayan harin Al-Shabab a Somalia. Sai ɓangaren labarin wasanni, Messi zai koma wasa a Inter Miami ta Amurka a cewar rahotanni. Dukkanin labarin kenan. Domin sauraron cikakkun su daki-daki, sunana Nasiba Adam Idris. A ranar Lahadi an rantsar da Ademola Adeleke a matsayin sabon gwamnan jihar Osun sakamakon nasarar da ya samu a zaɓen da aka yi watannin da suka gabata. Sabon gwamnan, wanda nan take rufe asusun ajiyar jihar, ya bayyana aniyarsa ta bunƙasa ɓangaren ilimi da tsaro da kula da lafiya da gina kayan more rayuwa tare da sakin mara ga ƙananan hukumomi da kuma ɓangaren shari'a. Adeleke ya kuma sanar da soke duk wasu naɗe-naɗen da tsohon gwamnan ya yi tun daga ranar 7 ga watan Yulin wannan shekara, cikinsu har da naɗa manyan sakatarorin gwamnati 30 da Oyetola ya yi a makon jiya. Yayin bikin, wanda ya samu halartar ɗan takarar shugabancin ƙasa na jam'iyyar PDP Alhaji Atiku Abubakar da gwamnonin jihohi da tsohon shugaban majalisar dattawa Bukola Saraki, gwamnan mai barin gado Adegboyega Oyetola ya ce ya bar wa sabon gwamnan kuɗin da ya kai naira biliyan 14 a lalitar gwamnati. Sabon gwamnan ya kuma sauya sunan jihar daga State of Osun da ake kira zuwa sunanta na asali, wato jihar Osun. Mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan yada labaru Femi Adesina ya ce ba matsala ba ce ficewar da ƙwararru ke yi daga ƙasar zuwa ƙasashen waje domin neman aiki. Adesina ya bayyana hakan ne lokacin da wata tattaunawa da kafar talabijin ta Channels cikin ƙarshen mako. Ya ce bai kamata a ɗora gwamnatin shugaba Buhari laifin ficewar da matasan ƙasar ke yi zuwa wasu ƙasashe domin neman aikin yi ba. A cewarsa, matasan na ficewa daga ƙasar tun kafin zuwan gwamnatin shugaban ƙasa Buhari. Masana dai na nuna damuwa kan yadda ƙwararru daga Najeriya kamar likitoci da masana kimiyyar yada labaru da sadarwa ke tafiya ƙasashen waje saboda matsi na tattalin arziki da ake fama da shi. Sama da watanni 7 da dakatar da zirga-zirga tsakanin Abuja da Kaduna sakamakon harin 'yan ta'adda, ma'aikatar sufuri da hukumar NRC sun gudanar da jigila ta gwaji daga Abuja zuwa Kaduna don duba matakan tsaro da gwamnati ta ɗauka akan hanyar da kuma sauransu. Ma'aikatar sufuri tare da haɗin gwiwar hukumar NRC ɗin sun gudanar da wannan aikin gwaji ne a ranar Lahadi 27 ga watan Nuwamba shekarar 2022, inda suka samu gwamman 'yan jarida da ma'aikata cikin jirgin da ya tafiya tsakanin Abuja zuwa Kaduna da zimmar duba matakan tsaron da gwamnati ta ɗauka. Dalilin gudanar da aikin dai baya rasa nasaba da gwajin lafiyar jirgin da duba matakan tsaro da aka sanya da tabbatar da tsaron rayuka da dukiyoyin 'yan Najeriya da za su koma zirga-zirga kan hanyar layin dogon. Shugaban sashen hulɗa da jama'a hukumar NRC Yakubu Mahmud ya ce aikin da aka gudanar ya nuna cewa a shirye gwamnatin Najeriya take ta inganta tsaro a dukkanin matakai. A wani ɓangare kuma, ministan sufuri na Najeriya Ma'azu Sambo ya ce za a yi ƙarin kuɗin tikitin jirgin ƙasan da ake zirga-zirga tsakanin babban birnin ƙasar Abuja da kuma Kaduna mai maƙwabtaka. Ministan ya faɗi hakan ne a lokacin da ya gana da manema labaru sa'ilin da aka yi gwajin jirgin a shirye-shiryen da ake yi na da sufurin. Ya ce za a yi ƙarin ne bisa dogaro da sauyin da aka samu na tattalin arziki. Rundunar 'yan sandan jihar Borno ta kama malaman makarantar nan da ake zargi da yin lalata da wata ɗalibarta mai kimanin shekaru 4 kacal a duniya. Kakakin rundunar a jihar ASP Sani Kamilu ne ya tabbatar da kama malama a ranar Asabar a Maiduguri. Kamilu ya ce wadda ake zargin malama ce a wata makaranta mai zaman kanta da ke Maiduguri, kuma an kama ta ne a makon da ya gabata, inda ya ce rundunar ta fara gudanar da bincike kan lamarin. Ya ce da zarar an kammala binciken za a miƙa ƙarar zuwa ofishin kula da ƙararrakin jama'a wato DPP domin ɗaukar mataki na gaba. Mahaifin yarinyar wanda ya kai ƙarar ga 'yan sanda ya ce Ya lura fitsarin 'yar tasa ya canza launi zuwa ja. Ƙungiyar 'yan fansho ta ƙasa wato NUP reshen jihar Gombe ta nesanta kanta daga wata ziyara da wasu mambobin da suka kai wa ɗan takarar gwamnan jihar na jam'iyyar PDP a jihar Gombe. Shugaban ƙungiyar a jihar, Muhammad Hassan Kwami, ne ya bayyana hakan a lokacin da yake zantawa da manema labarai a Gombe. Ya ce ƙungiyar su ba ta da wata alaƙa da ziyarar, kuma mambobin sun kai ziyarar ce ta ƙashin kansu ba tare da yawun ƙungiyar ko yardar su ba, hasali ma ba su tuntuɓe su ba. A cewar sa, gwamnatin Gombe ƙarƙashin gwamna Muhammad Inuwa Yahaya tana biyan su kuɗaɗensu na fansho akai-akai, kuma duk waɗanda suka yi ritaya daga aiki a jihar da ƙananan hukumomi sun shiga shirin fansho bayan wata ɗaya da yin ritayar su. Ya kuma ce zuwa yanzu gwamnatin jihar ta Gombe ta taka muhimmiyar rawa sosai wajen rage basukan 'yan fansho a jihar. To a ɓangaren labarin ƙetare kuwa, mutum akalla 10 aka tabbatar sun mutu a sakamakon harin da mayaƙan ƙungiyar Al-Shabab suka kai kan wani otal da ke kusa da fadar gwamnatin ƙasar Somaliya. Rahotanni sun ce an yi musayar wuta tsakanin jami'an 'yan sanda da mayaƙan na Al-Shabab a hare-haren da mayaƙan suka kai kan wani otal da ke kusa da fadar gwamnati a Mogadishu, a babban birnin ƙasar. Daga cikin waɗanda harin na ranar Lahadin da ta gabata ya ritsa da su har da wasu mutum biyu da ke da asali da Birtaniya, a yayin da ministan harkokin tsaron ƙasar Ahmed Mohamed Dodishe ya tsira da mummunan rauni. Ƙungiyar Al-Shabab ta ɗauki alhakin kai harin a wani saƙo da ta aike kai tsaye zuwa gidan rediyon gwamnatin ƙasar a daidai lokacin da ake musayar wuta a tsakaninta da jami'an tsaro a ginin otal ɗin. Kwanaki 2 da suka gabata, rundunar sojin Somaliya ta ce ta yi nasarar hallaka mayaƙan Al-Shabab kimanin 100, ciki har da shugabannin ƙungiyar akalla 10, lamarin da ya sa ake kallon wannan harin a matsayin na ramuwar gayya. To sai kuma ɓangaren labarin wasanni, inda Lionel Messi ya shirya don amincewa da komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Miami a kaka mai zuwa, kamar yadda majiyoyi suka shaidawa manema labarai. Dan wasan gaban na Argentina yanzu haka yana wasa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain a kwantiragin shekaru 2 wanda zai ƙare a shekarar 2023. A shekarar 2021 ne ya koma ƙungiyar daga Barcelona bayan da kwantiraginsa ya ƙare. A yayin da ake danganta Messi da komawa Barcelona, rahotanni a baya-bayan nan na nuni da cewa za shi Amurka ne don murza ta mola a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Miami, ƙungiyar da ke mallakin tsohon ɗan wasan Ingila David Beckham. Rahotanni sun ce a Qatar ne Messi zai kulla kwantiragi da Inter Miami, amma bayan gasar cin kofin duniya. Kwantiragin zai mayar da Messi ɗan wasan da ya fi ɗaukan albashi a duniya. To wannan rahoto na wasanni shine kuma ya kawo ƙarshen labaran namu na yau. Amma kafin ne sallama da ko, kada ku manta kuna iya ci gaba da bibiyan shirye-shiryen mu ta kafafen sada zumuntar mu da suka hada da Facebook, Twitter, Instagram amma da YouTube, dukansu at Unity TV. A madadin kwa da kowa, musamman ma Bashir Musa da shine ta ci mana labaran namu na yau, ni Nasiba Adam Idris da na karanto nake fatan za ku ci gaba da bibiya da kuma jin daɗin ku da tashar ta haɗin kan al'umma Unity TV, murya cikin nazari. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.